Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Rawanin Tsiya, kashi na 16 na marubuciya Fadilawan. Bayan sun gama cin abinci ne Abu da Umma suka tashi yayin da suka bar Hanan da Sadiq. Cikofi, yanzu da gaske gobe za ka tafi? Ya ce eh Anan. Ina shirye-shiryen da zan miƙa Bugaje Industries a hannun masu shi kafin nan na dawo gida. Ta ce please Chokofi ka bari sai jibi, ta faɗa cikin shagwaɓa. Kai tsaye ya ce an gama mai sweet Hanan. Duk sanda yake so na tafi lokacin zan tafi. Tana murmushi ta ce thank you. Chokofi, gobe za mu je yawo. Ya ce idan Hussein ya ba da izinin mu tafi ko? Hararar shi ta yi ta ce please ka daina min haka. Yana dariya ne wayar shi ta yi ringing. Gani na ya kalli fuskar wayar sannan ya ce mahaifin Hanifa ne. Amsa wayar ya yi sanya ta a speaker. Ya yi sallama ya ce ina wuni sir. A ɗaya ɓangaren ne Fafa ya ce lafiya lau ɗana, sorry ɗazu na yi missing call ɗinka. Ya ce dama zan sanar da kai ne na yi tafiya ina Egypt. Ya ce to fa, ina fatan dai komai lafiya. Ya ce eh yallaɓai. Dama cousin ɗina ce ba ta da lafiya amma yanzu alhamdulillah ta samu sauƙi. Papa ya ce Allah sarki, Allah ya ba ta lafiya. Ai ga baby nan ma ba ta da lafiya tun jiya. Ya ce subhanallah sir, ko dai akan maganar auren ne. Idan zai janyo matsala ko za a janye ne, Sadiq ya faɗa yana fatan Papa ya ce ya janye shi ma ya huta, don kuwa a kullum idan ya tuna da shawarar da ya yanke na auren Hanifa gani yake kamar bai yi daidai ba. Ya ce ba haka ba ne son, dakta ya ce za ta samu sauƙi babu wata matsala, kar ka damu. Ya ce okay sir, insha Allah idan na dawo zan zo na duba ta. Allah ya ba ta lafiya. Ya ce amin ɗana, Allah ya da kai lafiya. Bayan sun yi sallama ne na ga ya jefar da wayar ya ce ai hakan yana bani farin ciki sosai da na ji ba ta da lafiya, musamman saboda ni ne. Hanan wacce ta cika da tausayin halin da Hanifa take ciki ta ce, Chokofi, na rantse ban san ka da irin wannan halin ba, ashe dama kai mugu ne, ta yaya wani ba shi da lafiya ka ce hakan farin ciki yake baka? Murmushi ya ce gyara kaɗan Hanan. Ba wai wata can ba ce, kin manta me matsayin Hanifa a wajena? Kin manta abin da ta yi min da ya kawo mu wannan halin? Ta ce ban manta ba Chokofi, amma kai da baka bi talinta ba don wallahi har ta fara bani tausayi. Cike da mamaki ya kalle ta ya ce tausayi bayan duka abubuwan da ta yi min, na ma kasa yarda, ya faɗa yayin da ya ɗauki glass cup na ruwa ya sha. Na tabbata yanzu tana nan tana nadamar duk abin da ta yi maka. Don Allah ina roƙonka ka bi ta a hankali. Murmushi ya ce ya danganta da yadda za ta ci gaba da yi min, da halayyar da za ta ci gaba da nuna min. Ni kuwa ina ji a jikina wata rana da kai da ita za ku so juna sosai. Ina ji a jikina aurenku har abada ne ba mai raba shi, ta faɗa cikin tsokana. Wani irin kallo ya mata ya ce ta yaya ma za ki faɗi haka nan ni na faɗa soyayya da wannan shashashen yarinyar? Ai kuwa babu soyayya a cikin al'amurana na ɗaya kenan. Na biyu kuma Hanifa za ta zama matata na ɗan lokaci ne sai me kuma. A ranta ne ta ce rashin soyayya al'amuranka shi ne kaɗai abin da ya sa ba zan taɓa aurenka ba, ba zan taɓa zama matarka ba, ta faɗa a zuciyarta. Murmushi ta ce na tabbata irin ku ne idan kuka faɗa tarkon so ciro ku zai yi wahala. Irin ku ne fa kuke zurmawa ku yi dumu-dumu a ciki. Ni dai ina baka shawara ka bi a hankali don kuwa Allah yana iya jarabtar ka da son Hanifa sannan kuma ka rasa yadda za ka yi. Kallonta ya cikin harara ya ce ai kuwa babu ta yadda za a yi haka ya faru, ya faɗa cikin ƙwarin gwiwarsa. Ni kuwa na ce a'a Sadiq, za ta iya kasancewa fa haka. Idan muka leƙa Abuja kuwa, Zaune suke a dan ƙariran main falon gidan wajejen ƙarfe 8 na dare suna hira. Mai karatu, tun da nake ban taɓa ganin tsarin falo mai kyan wannan ba. Tun daga bangon falon zuwa POP zuwa floor da interior decoration na falon abin kallo ne. Duk da ban ga ɗaya part na cikin gidan ba, na tabbatar an kashe kuɗi masu yawan gaske a wajen gina shi da kuma tsara shi. Abubuwa da yawa da na yi spotting a falon ban fahimci ko me su ba, in taƙaice muku zance dai komai na falon haɗaɗɗe ne kuma na gani na faɗa. Sannan kuma abu mai mahimmanci, ko ina tsaf-tsaf, babu datti ko alama. Tabbas kuwa na san ko ba a faɗa ba kuma kun gane gidan su waye wannan. Wani asirtaccen ƙamshi mai daɗin gaske wanda ya gauraya da sanyin AC ne ya ba da wani yanayi mai bala'in daɗi. Faisal yana zaune a kan kujera one seater yayin da Yazid yake kwance a kan three seater. Shi kuma Sadiq yana kwance a kan lallausan Chinese carpet ɗin da ke tsakiyar falon. Ya tada kan shi daga ɗaya daga cikin throw pillow na musamman na kujerun falon. A jiya da daddare ne Sadiq ya dawo daga Egypt kamar yadda ya ma Hanan alƙawari. Sun je yawo, sun yi shopping sosai, irin shopping ɗin da ya mata kuwa kai ka ce a banza yake samun kuɗin. Ba wai neman su yake ba. Sun yi sharing ɗin lokacinsu tare da zai tafi kuwa har kuka nan tai ta sani cewar nan gaba da zai zo ba zai zo ba sai bayan bikin shi da Hanifa da lallashi ya kaskar a airport. Yanzu haka da ya dawo ya yanke shawarar cewa zai ɗan huta a Abuja kafin ya koma Kano gobe. Har yanzu na kasa yadda saboda ɗan zazzaɓi da nan ta yi shi ne har ka je duba ta Egypt, Faisal ya faɗa. Yazid yana hararar Sadiq ya ce, sannan kuma ka gaya min ba soyayya, sannan kuma a haka ake faɗan wai ba soyayya suke ba. Na tabbata kuna raina mana wayo ne kawai. Sadiq wanda yake latsa wayar shi ne murmushi ya ce, rainin wayo kuma, shin yanzu ba aure kuka ji zan yi ba? Faisal ya harare shi ya ce, eh, haka muka ji kuma mun yi mamaki, amma ka gaya mana wani abu mana. Sadiq ya ce, me? Yanzu duka wannan I love you ɗin da kuke gaya wa junanku ya tashi a banza kenan? Sadiq yana murmushi ya tashi zaune ya ce, ba a banza ba ne, Hanan ita ce tawa ta musamman, cousin sister ɗita. Idan mun ce wa juna I love you, ai nake ga ba wani babban abu ba ne. Bayan haka ku ne kuka ɗauki kalmar da wani girma. Da gaske? To gaya mana me I love you yake nufi a wajenka? Faisal ya tambaye shi yayin da duk suka sa mishi idanuwa. Sadiq ya kalli Faisal sannan ya kalli Yazid ya ce, ni a wajena hakan nuna wata kulawa ce kawai a kan wani wanda ya kasance na musamman a wajenka. So kun ga yadda na damu da Hanan haka ina ce mata I love you saboda na damu da ita ne. Faisal da Yazid na ga sun kalli juna yayin da Yazid ya ce, da kyau Bature, wai kai za ka gwada mana kai haifaffen ƙasar Amerika ne ko? Sadiq da Faisal suka fashe da dariya. To bari ka ji, idan ka ce wani kana son shi, to hakan yana nufin soyayya ta aure a tsakaninku. Da sauri Sadiq ya ce, to ni dai ba haka nake ba. Faisal ne ya ɗaga mishi hannu ya ce, eh, mun ji kai ba irin shi kake nufi da nan ba, amma ka sani cewar ita irin shi take nufi da kai. Sadiq wanda yake murmushi ya ce, na sani, sai me kuma? Still ba ka tausaya mata, ba za ka tausaya mata ka aure ta ba? Ya ce, dakata da Allah, ku dakata mun. Kun sani cewar ni ban yadda da wani soyayya ba, sannan kuma Hanan ita kuma ta yadda da shi. Na sani cewar Hanan tana so na irin wanda Yazid ya faɗa, sannan ni ma ina son ta amma ba irin shi ba. Ba za ku yadda da ni ba. Na so dubu nawa ina mata tayin ta aure ni, amma yanzu haka da muke magana ta ce ita ba za ta aure ni ba. Me? Yazid da Faisal suka faɗa a tare, wanda Faisal ya zamo daga kujera ya koma ya zauna a ƙasa yana kallon Sadiq Eh, ba tun yau ba nake roƙon Hanan a kan mu yi aure amma ta ƙi. Na sani cewar babu abin da zai fi min sauƙi irin zaman aure da ita saboda mun san junanmu fiye da yadda ba a tunani. Amma kuma ita sai kalmar soyayya take kamun. To kai me matsalarka da soyayya? Kawai ɓata lokaci, ya faɗa musu kai tsaye. Na tabbata Sadiq ban taɓa ganin mutum irin ka ba a duniya. Soyayya abu mai daɗi ita ce ba ka so? Yazid ya faɗa yana mamaki. Faisal ne ya ce to yanzu da ka ce ka yi mata tayin aurenka a wajen Hanan, to yanzu idan ta ce ta amince ya za ka yi? Fasa wannan ɗin za ka yi? Kaga da Allah, a hukumar bincike muke ne? Wannan tambayoyin duk daga ina kuke? Kun sa ina ta surutu, ni ku rabu da ni. Ta ce kallon shi ya ce eh, a matsayinmu na 'yan uwanka muna so mu fahimce ka ne sosai saboda abin naka ya yi tsauri da yawa. Sadiq wanda yake dariya ya ce idan Hanan ta karɓi aure na zan fasa auren Hanifa, wannan shi ya fi komai sauƙi. Me? Yazid ya faɗa yana dariya yayin da ya ci gaba da faɗin Allah ya sa ta amince, bayan ka auri Hanifar sai ita ma ka aure ta su zama su biyu kenan. Faisal wanda shi ma yake kwasar dariya ya ce wa ya ga mai mata guda biyu, cakwakiya kenan. Sadiq ma dariyar yake yi a ran shi yana faɗin. Ai kuwa idan muka san cewar Hanifa ba daɗewa za ta yi. Ai kuwa in dai haka ta faru ka sani cewar Hanifa ba daɗewa za ta yi a gidan shi ba. Tambaya ta ƙarshe Yazid ya faɗa. Sadiq ya ce ya salam, me yasa wai na kira ku ma gidan nan ne? Da na sani ban kira ku ba. Ka kira mu ne saboda mu kaɗai ne abokanka kuma ba za ka iya rayuwa babu mu ba. Faisal ya faɗa yayin da ya mashi kwalo. Girgiza kai Sadiq yana murmushi ya ce eh ka yi gaskiya, amma dai ku ƙyale wannan tambayar ta ƙarshe saboda na gaji. To miskili, Yazid ya faɗa yayin da Faisal yake dariya ya ce ita wadda za ka aura yanzu na san ita ma ba son ta kake yi ba, amma ita tana son ka, ko dai abokin Abba wato mahaifinta ne kawai yake so ya haɗa ku. Maganar gaskiya shine gaba ɗayanmu ba ma son juna, kawai an shirya auren ne kuma ni hakan ya yi min sosai. Na rantse da Allah ban taɓa ganin mutum irin Sadiq ba, Faisal ya faɗa yana kallon Yazid cikin ɗaurewar kai. Amma hakan baiwa ce a wajenta kuwa da ta baiwa ce ita a wajenta da ta kama kamar wannan, na tabbata zamansu zai daɗi. Abu mai mahimmancin ma shine in za ka yi aure mu muna farin ciki da haka, a yadda yanayinka yake da girmanka bai kamata a ce ba ka da aure ba, kuma fa kai ne kaɗai matashin mai kuɗi a ƙasar nan duk da ba ka so ana faɗi, sannan kuma ka ga bai kamata a dinga saka a cikin marasa aure ba. In aka ce ba ka da mata hakan bai yi ba, Faisal ya faɗa yana kallon Sadiq wanda ya ɗan ɓata rai. Da alama dai baya son wannan maganar kamar yadda shi Faisal ɗin ya faɗa. Wani kuku ne na gani sanye cikin kayan kuku ɗin shi farare sal ya shigo falon, da ganin shi ka san ƙwararre ne. Bayan ya gaida su Yazid ne ya ce sa an gama komai ya zama ready, zan iya kawo muku? Sadiq ya tambayi 'yan uwan nashi. Faisal ya ce eh ni dai gaskiya a kamun dan kuwa ina son in ci nama yanzun nan, kawai a kawo, Yazid ya saurin faɗi. Ya ce ina fatan dai akwai gasasshen kifi. Kukun ya ce eh akwai, ya faɗa cikin ladabi ya ce ya yi kyau. Kar ka damu Dakta, ai na san dama ba ka cin nama sosai. Sadiq wanda tuni ya miƙe tsaye ya faɗa yayin da ya kalli kukun ya ce ka kawo mana shi Marwan. Ya ce well done. Chef ɗin ya rusuna tare da faɗin okay sir, thank you. Su Yazid suka miƙe suka fita zuwa barbecue ɗin na gidan. Suna tafiye na ji Faisal yana faɗin to wai bro idan kai aure za ka sallami mai girkin nan naka kenan? Ƙwarai kuwa, Sadiq ya faɗa yayin da Yazid ya ce ai kuwa za su yi baƙin ciki, amarya za ta yi musu Ta yi musu ta aikinsa a kore su. Faisal da Sadiq suka fashe da dariya, ni kuwa da nake biye da su na ce babbar magana. Hanifa ce za ta dinga dafa abinci kenan? To ta iya ma abincin ne? Ai kuwa dai za mu ga shagali kala-kala a gidan Sadiq da Hanifa. Washi gari. A yau ne Sadiq ya dawo Kano, ya biyo jirgin farko daga Abuja zuwa Kano. Wajen ƙarfe 9 na safe ne jirgin nasu ya sauka, da yake dama motar shanan airport ya faka ta, sai kawai ya ɗauko kayan shi ya shigo gari. Straight Bugaje Industries ya wuce, domin kuwa akwai meeting ɗin da za a yi wanda ya yi ma Fafa alkawarin zai zo. Asali dai wani babban deal ne na kamfanin zai yi da wasu abokan cinikayya da ƙasar Kamaru, kuma kasuwancin babba ne ake so a ƙulla shi. Kamar yadda aka saba, Sadiq ya nuna ƙwarewa da dabarun kasuwancin shi, wanda sosai waɗannan abokan cinikayya abin ya ƙayatar da su. Nan da nan kuwa suka ninka kuɗinsu da suka yi niyya, wanda hakan ya sa Fafa ya ji daɗi sosai. Ko da aka gama meeting ɗin suka sallami abokan cinikayya, Fafa ya dinga yi ma Sadiq godiya na yadda yake taimakon kamfani tare da sanya mashi albarka. Wanda shi Sadiq da yake albarka da Sadiq yake sa mashi tafi mai komai a wajen shi. Ko da Hafiz ya nuna ma Sadiq ci gaban da aka samu na report na abubuwan da aka yi lokacin da baya nan, abin ya burge shi matuƙa. Tabbas Hafiz ya koyi abubuwa fiye da yadda ake tunani. Babu kuma kokwanto kamfani yana hannun in ya zauna a hannunsa za a ci gaba da cin riba. A lokacin da aka tashi ne Sadiq ya yi ma Fafa alkawarin zuwa duba jikin Hanifa, kuma ya yi fatan kafin ya dawo zai tarar ta zo aiki, wanda ba sai ya je ya duba ta ba kamar yadda ya ma Fafan alkawari. To amma cikin rashin sa'a kuwa ya dawo an gaya mishi ta ɗauki hutu ma na tsawon sati ɗaya, don haka kuma dole ne ya je ya duba ta. Wannan kenan. Wajejen ƙarfe 8 na dare Sadiq yana zaune a babban falon gidan tare da Hafiz da Mami da Papa suna hira. Gani na Sadiq ya kalla agogo sannan ya ce ina mara lafiya take mu gaisa, ko ta yi bacci ne? Ya ƙarasa faɗi yana fatan Allah ya sa ta yi bacci. Mami ta ce anya ba ta yi bacci ba. Papa ne ya ce sai ki kai shi sashenta. Mami ta miƙe ta ce to Papa. Ta kalli Sadiq ta ce mu je in kai ka wajenta. Kamar dai abin arziki Sadiq ya miƙe har yana faɗin bro mu je mana. Cikin ƙasa da murya Hafiz ya ce a no, na tabbata haɗuwar ku ta musamman ce, don haka ni ba sai na je ba. Sadiq da ya girgiza kai kawai yana murmushi sannan ya bi bayan Mami. Kwance take a kan sofa na falonta yayin da take latsa wayarta tana cin cakulet. Hanifa dai ko da ta kwanta rashin lafiya ta so Papa ya janye maganar aurenta da Sadiq, amma kuma likita ya ce ba wani rashin lafiya ba ce ta gaske. Ta yi kuka har ta gaji, ta roƙi Fafa har kalaman ban haƙuri suka ƙare. Duk wata hanya da za ta bi don ta hana wannan auren ta bi, amma kuma a banza. Ta gaji duk wata dabara da ta rage mata. Yanzu ma ba ta san me za ta yi ba. Abin da ta sani shine ba za ta taɓa bari a yi aurenta da Sadiq ba. Da na yi zooming wayarta wasu designer English wears ne kala-kala na ga tana kallo kamar sababbin shigowa. Sanye take cikin wani black palazzo wando da wata 'yar ƙaramar plain black t-shirt. Ko da na kalle ta sai na ga ta rame, fuskar ta fayau babu makeup, amma kuma ta yi masifar kyau. Ta ɗaure gashin kanta a tsakiyar kai wanda ya sa ta yi kyau sosai kamar wata 'yar tsana. Babu abin da yake tashi a falon sai lafiyayyen ƙamshinta wanda ya gauraya da AC yana ba da wani yanayi mai daɗin gaske.
Hanifa asalinta ba ma'abociyar kallo ba ce, don haka ko kaɗan babu ruwanta da TV, gaba ɗaya ma ta manta yaushe rabon da ta kunna na falonta, don haka ko a yanzu TV a kashe yake. Abin da kaɗai take amfani da shi shine home theater kawai don ta jona da wayarta ta yi rawarta ta sha kiɗanta. Wasu tilin empty ledojin chocolate ne a kan side ɗin da yake kusa da ita, sannan a gefe kuma akwai waɗanda ba ta buɗe ba, duk ita kaɗai ce da ke ma'abociyar shan zaƙi ce. Mami wacce ta shigo falon da Sadiq yana bayan ta ta ce, "Bebin Papa, kin yi baƙo." Ba ta tsaya sauraron abin da Hanifa za ta ce ba ne ta kalli Sadiq ta ce, "Zauna," ya ce, "Thank you ma." Hanifa wacce take kwance ba ta ɗago kai ba, domin kuwa ƙamshin turaren shi da ta ji kawai ya sanar mata da kowaye tun ma kafin ya yi magana. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku a koda yaushe Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.